Ni ko abin yana bani mamaki, Muhsin, idan ka duba duka social media platforms zaka ga zance ɗaya ne yake yawo. Duk da cewa ba magana ake yi ta zaɓe ba ko wannan ne ya zo kusa. In ka duba shugaban ƙasar Burkina Faso, bidiyo ɗinsa, hotunansa ko ina yawo yake yi. Yana bayyana wasu abubuwan da ba lallai shi yayi ba ko shi yayi, duk ma dai ba mu sani ba. To abin da nake so mu tattauna a kai a yau shine mene ya kake ganin mutane za su iya bambance hoto na zahiri na gaske da kuma wanda ba na gaske ba ne ba? Saboda yanzu kamar yadda wata aka fitar kwanaki cewa wannan zaɓen da za a yi nan gaba za a samu matsaloli da dama saboda an samu wasu AI tools da mutum zai iya zuwa ya yi abin da ba shi ba ne ba, ko ma a lalata shi yawa, ko ma a lalata shi wanda zai lalata ga baki ɗaya system ɗinmu na zaɓe.
Ya yi hoto ko bidiyo kenan?
Ya kake gani? Da farko ma mun meye wa'innan tools ɗin, sannan me ya ake amfani da su, ta kuma yaya mutum zai bambance?
To abin da ke faruwa shine a yanzu akwai AI intelligence systems waɗanda aka fitar da su a wannan zamanin namu. Su waɗannan AI intelligence systems ɗin ana kiransu da deepfakes. Kusan zan ce miki na'ura ce wadda za ka yi amfani da ita ka ƙirƙiri kwatankwacin wani hoto ko bidiyo ko kuma dai wani abu makamancin dai duk wani abu da ake iya ɗauka, musamman ko na sound, na magana kenan, ko na hoto ko na bidiyo. So waɗannan na'urorin ana amfani da su wajen ƙirƙirar abu. Let's say kamar na yanzu in ɗauke ki a hoto, so zan iya amfani da wannan na'urar in ɗauki hoto in ƙara fitar da wani hoton kamar naki, ko kuma bidiyo, ko kuma wannan magana tamu ma da muke da ke za a iya ɗaukanta a ƙara fitar da wata mai kwatankwacinta. Wanda a zahiri ba kowa ne zai iya tantancewa cewa wannan shine ainihin magana da muka yi da ke aka ɗauka ko kuma shine wancan wanda aka ƙirƙira ba. So waɗannan zuwan su a wannan zamanin namu ya kawo ci gaba sosai idan aka yi amfani da su ta hanyoyin da suka dace. Amma yanzu mutanenmu suna amfani da su wajen fitar da contents wanda yawa wanda ba su dace ba.
Da Kafin ma mu je ɓangaren kamar a ce menene amfanin su da kuma rashin amfanin su, kana ganin cewa su waɗannan tool ɗin aka yi amfani da su suna fitar da yadda mutum yake ne zahiri, ba a iya gane, ba wani abu da zai nuna cewa wannan ba shi ba ne ba?
Tabbas suna fitarwa. Kawai dai mafi akasari za ki ga cewa idan ka fitar, idan mutum kamar misali kamar ni ko ke da kike da ilimi yawa, idan kika gani za ki iya tantancewa cewa wannan na ainihi ne, wannan ba na ainihi ba ne ba, saboda kin san duk abin da aka ce na na'ura ba lallai ta fitar da shi exact kamar yanda za a ɗauke shi a gaske ba ko a zahiri. Dole za ka ɗan samu wasu ɗan satin gyare-gyare a ciki waɗanda ita ba lallai ta fitar da su yanda ya kamata ba. So a wajen fahimtar hakan wasu za su iya ganewa, wasu kuma ba za su iya ganewa ba. Amma mafi akasari yawwa, ba a iya ganewa.
Ba iya Yanzu to kamar ni kamanta ma ko ina da ilimin da kuma masu sauraro, kana ganin wasu hanyoyi za mu iya bi mu gane cewa wannan na gaske ne ko kuma a wannan na ƙirƙira ne?
saboda To mataki dai na farko shine na ɗaya ka fara tantancewa daga ina ka samu shi wannan bidiyo ne ko hoto ko kuma sauti, a ina ka fara samun sa, daga gurin waye ka same shi, saboda shine mafi mataki na farko da ya kamata ka fara tantance shin abu nagartacce ne ko ba nagartacce ba ne ba. In ya kasance na samu abu daga gare ki, kin ga na san ki, maybe na san ya kike, na san halinki, na san abin da zaki iya yi, na san abin da ba za ki ba. Idan na san ki ke misali wadda kika saba turo abubuwa waɗanda ba na gaskiya ba ne ba, kin ga automatically ban ce wannan ma ba na gaskiya ba ne ba, zan kalle shi ba. Amma in ya kasance yau ke wacce kika saba fitar da abubuwa na gaskiya ne kika dora, dole dole ne sai na tsaya na bincika, ko in bincika da kaina ko kuma in tsaya in ga ta yaya abin nan zai yawo, ta yaya zan ji wane da wane suna magana akan shi. Sannan kuma inda dama akwai hanyoyi da zaka iya dubawa ko ka tabbatar, ko kiran waya, ko kuma a'a abokinka ne ko wanda ka san cewa yana cin wannan fannin, wane an ce abu kaza kaza ya faru, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba? Tunda wani abun dole sai ka samu wanda yake da access wannan abun. Kamar yadda kika yi magana, kamar in kika ce shugaban kasa, bidiyo na shugaban kasa, kin ga yanzu dole in ni ina so in confirming, dole sai dai in kai abun sama in tambaya, maybe ko in tambayi wanda yake cikin shugabancin ƙasa ta Najeriya ko kuma ta waje, in tambaye shi shin an ce abu kaza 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 shugaban ƙasa wane yayi, to hakan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To kin ga ta wannan ma za ka iya tantancewa, amma kuma wannan zai kai ka wani hanya ne mai tsawo kafin ka tantance, tunda ba kowa ne ya san wane ba. In na sharing hoto yanzu, mutum yana ganin abin da ke so ne, shikenan an gama. Zai sharing ya tura abokinsa, kaga abin da ke faruwa, kaga wancan, kin ga abin da ke faruwa. So ba lalle kuma wani ya samu damar zama Ya tantance shin wannan ɗin na gaskiya ne ko ba gaskiya ba, tunda kowa yana son labari mai daɗi, labari na wasa ko na tashin hankali ko kowa yana buƙatar wannan. So ba kowa ke tsaya tantance ba. So wannan dai kusan shine mataki na farko Yawwa, da ya kamata mutum ya fara bi.
da ya kamata. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, shine.
So ba wasu matakai da za mu iya, tunda na fahimci matakin na farko abu ne da kowa zai iya aiwatar da shi, amma kamar da ka ce a kirawo in shugaban ƙasa ne, a ni ban san shugaban ƙasa. Da kuma sauran masu sauraro, ba wasu mataki irin masu sauƙi da za mu iya bi, a'a, ko kuma wata na'ura da za mu iya sawa mu tantance wannan na gaske ne ko na zahiri?
To, abin da ke faruwa shine, kin ga yanzu shigowar waɗannan abubuwan like ya mamaye duniya, mamaye ko ina. Kuma kawo yanzu na'urorin da ake kirkira domin tantance wannan bidiyo cewa a'a, na wannan deepfake ne, na gaskiya ne ko ba na gaskiya bane ba, kusan sun yi karanci, babu su.
Karanci.
Sun yi karanci, babu su. So mostly za ki ga yanzu waɗanda ma suke tantancewa sukan duba ne daga context ɗin shi wannan ko hoto ko video. Za su duba ne, tunda mostly za ki ga waɗannan su na'urar da ake amfani da su sukan bar wata alama wadda za ta nuna maka cewa eh, su suka fitar da shi. Kamar idan kika
Kamar daga gefe za ka ga ko alamar cewa ga kamfanin
Yawwa, za ki ga kamar yawwa, ga kamfanin da ya fitar da wannan abun, ko ga mashin ɗin da ya fitar da wannan abun, ko kuma a cikin hoton naka ma ko bidiyon ka ga cewa akwai wani abu da ya canja, maybe yanayin kayan da ka saka, yanayin tsayawar da aka yi, ko kuma ki ga a cikin hoto ki ga maybe ki ga wani sassan na jiki ki ga ya canja, ki ga like irin waɗannan Yawwa, ba kamar dai na mutum ba.
Kamar na mutum.
So in ka tsaya kan nutsu, musamman irin like wannan hotuna da bidiyoyi da ake samu, wanda in dai baka da alaka da shi wannan wanda ya alakanta da abin, so yawwa, ya kam yawwa, zaka iya bin waɗannan matakan ka dudduba, sai ka tantance ka gani shin wannan ya ma yi kama da na gaskiya ko bai yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan mostly za ki ga suna barin alamu kamar da na gaya miki a jikin shi bidiyo ɗin ko hoton, maybe a ƙarshe ko a farko ko kuma a tsakiya, za ki ga suna barin alamu.
Wannan Ƙwarai da gaske. To, na fahimta kuma mun gane waɗannan gabaki ɗaya hanyoyin da za mu iya bi a tantance. To, wace shawara kake da ita ga mutanen da suke amfani da deepfakes wanda za na san da yawa, kamar da kace ya mamaye, wasu suna ɗauka hanyar cin abincinsu ne. Wasu akwai ma wanda na ji an ce wai akan bidiyo guda ɗaya ko wannan ya yi ya samu dala 2,000. Kaga dala 2,000 ana maganar million of naira ne. So yanzu misali, me kake da shi shawara da zaka ba waɗannan mutanen da suke amfani da shi, ko kuma ta yadda za su yi amfani da shi ta hanya mai kyau?
To, shawarar da nake da ita a nan shine, na ɗaya dai su waɗannan na'urorin tun da aka yi su ba an yi su bane ba domin a yi amfani da su ta hanyar da bai dace ba. An yi su ne domin su sauƙaƙawa masu ayyuka, maybe kamar masu ɗaukan hotuna, masu ɗaukan videos, ko masu yin graphic designs, ko masu yin animations. An yi musu su domin su taimaka musu wajen maybe ka taɓa ganin hoton wani abu ko ka taɓa ganin wani video kaza, so kuma yanzu kana buƙatar irinsa, kana buƙatar ya kasance wannan naka ne kai, a ce kai ka fitar da shi.
Ƙwarai da gaske, sai kai amfani da shi.
So za ka iya amfani da su ka fitar da naka. So amma kuma yanzu sai kasance akwai wani tsari wanda monetization da ake kiransa ba a waɗannan manhajoji namu, wanda in ka saka content za ka samu kuɗi. Maybe idan ka samu viewers, ka samu likes, ko kuma ka samu comments, like the more kana samu ne, the more kana samun kuɗi. To mutanen mu kuma kin san idan da aka ce ga content ya zo, To mai kyau ne, mara kyau ne, na wasa ne, na dariya ne, kawai da an saka shi zaki ga kowa sauri yake je duba ya ga me aka saka.
Ya zo.
To su kuma waɗannan influencers da ake ce musu ne ko content creators sukan yi amfani da wannan dama cewa a me zai zama trending ne, me idan muka tura shi nan da nan mutane za su karɓe shi. Kawai da sun kirkira sun ɗora, ko ƙarya ne, za ki ga nan da nan yayi circulating, yayi yawo, tunda suna amfani da wasu metrics waɗanda like su suke boosting shi wannan content ɗin nan. So in return ya kamata a ce su masu yin wannan content ɗin nan su tsaya su duba me ya kamata su ɗora. Ba lallai sai ka yi abu ta hanyar da bai kamata ba ko ka ɗauko wani content ka yi shi tukuna za ka samu ba. Maybe idan kana wata sana'a ne ko kana hoto ne, za ka iya amfani da wannan dama ka ƙara kyawu ko kuma quality na hotunan ka da waɗannan ta amfani da waɗannan AI ɗin. Ba lallai sai ka ɗora wasu contents marasa kyau ba ko waɗanda ba su dace ba.
Masha Allah, muna godiya sosai da wannan ƙarin bayani. Ina fatan da ni da masu sauraro mun fahimta kuma mun ɗauka. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai taken Mahangar AI, wanda Idon Matambayi Network suka ɗauki nauyin kawo muku. Za ku iya samun shirye-shiryenmu a dukkanin social media platform: Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube. Sunana Amina Ibrahim Muhammad, wacce ta jagoranci shirin tare da
Sunana Muhsin Ibrahim, CEO na Zalora Technologies, kamfani da yake kula da harkoki na fasaha da kuma innovations da kuma duk wani abu da ya danganci harka dai ta development zan ce ne. Na kasa faɗan shi da Hausa dai.
To, masha Allah, ku kasance da mu a wani shirin domin ganin me za mu kawo muku.